Da za a ce an mutu an kwanta a kabari ba tashi, ai mutuwa ya zama hutu, kamar yadda mai waƙa yake faɗa: walau kunna idza mutuna turkina lakana al-mautu rahatu kulli hayyin. Da za mu za mun mutu an mance da mu, an bar mu mun rube mun zama ƙasa, shikenan ba mu. To da mutuwa ta zama hutu ga duk mai rai. Kama gaji ka mutu kawai ka zama ƙasa ka huta, shikenan. Amma abin da ya sa mutuwa bata zama hutu ba, sai Malam ya ce: walakin na idza mutuna bu'isna wa nas'alu indaha an kulli shay. In mun mutu za a tashe mu, a tambaye mu akan komai da ka sani, babu abin da ba za a tuhumi mutum ba. Kai dai ka rayu, kakka ci haƙƙin wani, kar ka taɓa wani tsaka. Gara tuhuma ta zama tsakaninka ne da Allah. Amma wallahi wanda ya rayu a rayuwar nan ya cuci bayan Allah, ko ya ci haƙƙin wancan, ko ya zagi wancan, ko ya munafunci wancan, ko ya hasada wancan, to lallai ranar tashi da aka ran bincike mutum zai sha baƙin ciki, zai yi takaici. Don Allah in ta shi ne ba zai wa kowa azaba ba.